Garin masoya Annabi gari ne wanda mutanen garin suka gina rayuwarsu akan kwaikwayon rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Garin masoya, garin masoya, garin masoya annabi can za mu je.
Wanda mutanen garin suka ci gaba da kwaikwayon irin rayuwar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ɗora duniya akan wannan tafarki wajen kwaikwayon kyawawan mu'amalolinsa da maƙwabtaka da kuma kyautata wa juna. Wannan ce ta sa wani matashi mai suna Najibullahi ya tashi takanas don ya tafi zuwa wannan gari na masoya Annabi domin ganin irin rayuwar da suke a kai. Sai dai kash, ko ya san garin ko bai san garin ba, ku biyo mu zuwa wannan gari na masoya Annabi a cikin shirin garin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Garin masoya annabi can za mu je.
Sarkin noma.
Ranka ya daɗe.
Madaki.
Ranka ya daɗe. Ina jin ka.
Na ji daɗi, na yi murna da zuwan ku wannan fada tawa. Da ni kira kuka ansa kiran nan cikin gaggawa.
Na'am.
Akwai wasu abubuwa da suke tasowa a garin nan tsakanin Fulani makiyaya da masu gona manoma.
Gaskiya ne ranka.
Nake so a samu zaman lafiya a garin nan saboda abubuwan da suke faruwa na daban-daban na faɗace-faɗace tsakaninsu. Sarkin noma, ko ba haka ba ne?
Haka ne ranka ya daɗe.
Ku ne fa manya a garin nan. Akwai wani gari ana ce mai garin masoya Annabi. Garin nan ina so mai koyi da shi da jama'an garin nan da muke cikin wannan gari a faɗaka musu a matsayin ku na manya a garin nan.
To ai dama mun zauna da sarkin noma, mun ga ya dace dama a ce an samu haɗuwar kai tsakanin manoma da makiyaya, an yi sulhu. Shine dama abin da ake so a samu musulmi ya taya kan wani turba mai kyau, mu samu mai koyi da fiyayyen halitta.
To ranka ya daɗe, idan dama banda abin nan mu ai ya kamata mu koyi da fiyayyen halitta. Ko ba haka ba ne? Idan ba mu koyi da fiyayyen halitta ba, su waye za su yi matsayin mu na musulmai? Ma aro aqidar wasu mu yafa wa kanmu bayan ga hanya mafi tsira mafi kyautatawa? Ai dole mu koyi da garin masoya Annabi. In kaga abin da ake a garin nan ranka ya daɗe, wallahi ba a tauna. Kai dole duk halin da muke ciki kamata ya ranka ya daɗe a kira jama'a a zauna, mu ma mu ɗauko wannan ɗabi'ar mu ɗora wa kanmu. Ko ba haka ba ne?
Madaki.
Ina jin ka.
A je a samu jama'a, a kira masallatai na juma'a.
Na'am.
A zauna da makiyaya da manoma.
To ranka ya daɗe.
A samu malamai da ku kanku masu noma na garin da masu kuɗi na garin domin a haɗa kan jama'a.
To ranka ya daɗe. Gaskiya ne.
Ai koyi da wannan garin masoya Annabi.
An gama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba?
An gama.
Shine ci gabanmu na rayuwar duniya da ta kiyama.
Gaskiya ne ranka.
Ko ba haka ba? Domin duk mutumin da ya koyi da Annabi zai samu kyakkyawar rayuwa mai amfani. Shine ba abin da ya fi haƙuri a rayuwa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Don haka na samu labari ko a tarihi garin masoya Annabi haka suke yi.
Gaskiya ne.
Haka ne ko sarki noma?
Tabbas.
Madaki, ko ba haka ba ne?
Haka yake ranka ya daɗe.
To shine ci gabanmu a rayuwa, mu zauna lafiya musulmi.
Assalamu alaikum. Malam. Dubi. Kalli. Dama neman jiran ka kawai nake dama. Ni za ka yi haka dama?
Da nake jiran ka ni ne ta adin ko in min wani Eh?
Wa cinye mun nan? Duk
Can wani ne to ke sa ma da.
Yanzu haka za ku mana dama?
Kai kai da Aradu gona kashe.
Muna tare da ku haka za ku yi mana?
Eh, in gona kashe. Eh.
A gona waye wa shuka wannan?
Gonan Allah ne.
Kun cinye Wa cinye nan?
Aradu gonan Allah ne. Yo ni ne shine kai gona kashe amfanin na kai kake ruwa. Eh, aradu.
Eh, mun ji ban nake wallahi tallahi yau ni ko kai na a gurin nan.
To
Ka cinye mun abin ka zo kana mun Eh, Eh?
Ni shi ne. Me haka? Ni ne shi.
Malam, ka bar nan kashe wannan mutumin.
Ba a kisa a garin masoya Annabi. Da Allah mai haka, mai haka. Sake shi, sake shi. Sake shi.
Ni ne shi ne.
Garin masoya, annabi can za mu je. Garin masoya, garin masoya, garin masoya annabi can za
Abubuwan kamata ya abin nan. A'a. Wa alaikum salam.
Jauro?
Lafiya kuke lafiya haka? A'a, tashi, dawo nan, dawo nan. Koma can kai.
Kai Jauro,
Na ga wannan da fatanya, wannan da sanda. Ai bai kamata a baku guri ɗaya ba.
Malam, to ka ga sa gurin ne suna hayaniya ne ka to da su?
Sarkin noma.
Ranka ya daɗe.
Madaki.
Ranka ya daɗe, muna sauraron ka.
Ka ga irin abin da yake faruwa ke nake gaya muku.
Gaskiya ne.
To gashi zancen da muke a fada gashi ya zo yanzu.
Yanzu da muka tattauna a nan gurin muke labarin dama tsakanin makiyaya da manoma. Yanzu muke magana.
Ku rinka haƙuri. Ko ba haka ba ranka ya daɗe?
Haka ne.
Shi al'amarin rayuwa yanzu da muke tattauna akan ya kamata mu zama muna koyi da garin masoya annabi. Saboda can aka san haƙuri, aka san yafiya, aka san lamuni, aka san kyautatawa da haɗa juna. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Yanzu ranka ya daɗe, abin da ya kamata a yi, ya kamata a musu sulhu tsakanin manoman nan da makiyayin nan. A yi musu sulhu na gaskiya wanda ya dace da koyin mutanen baya suka wuce, irin su Sayyidina Umar, irin Sayyidina Aliyu, irin Sayyidina Usmanu. Ai koyi da halayensu, ai sulhu na mutunci wanda yake kowa zai gamsu da shi kuma zai ga an ƙwari wannan wanda ba zai ci an cuce shi ba. Yawwa.
Sarkin noma. Ka ji maganar madaki abin da ya ce ko? Dan Asabe. Ban san ka da rigima ba. Na san ka mai haƙuri ne, kana koyi da annabi. Kana koyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya aka haka ta faru tsakaninka da Gero? Eh? Abin da muke magana kenan a fada, a samu zama lafiya, a rinka haƙuri, a rinka koyi da irin garin masoya annabi. Ko ba ku da labari ne?
Ya kamata a ce ita rayuwa kowa ima wani laifi a zauna a sasanta a yi sulhu. Ko ba haka ba? Shine hali irin na masoya annabi. Ko ba haka ba ne?
To shikenan mai gari, insha Allah ba za mu ƙara rigima nan ba.
In Allah ya da mai gari, ni ma daga yau ba zan ƙara rigima ba, kuma ba za mu ƙara yi ma manoma ta'adi ba. In Allah ya
Ka Jauro, na ji daɗin wannan sulhu da aka muku wallahi. Dama abin da muke ta so kenan, ai koyi da irin wannan ɗabi'un na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka mai ringa shafiya shi kuma mai laifin yayi amsa laifinsa, ya nemi gafara wajen wanda ya yi laifi.
Allahu Allah Allah Muhammadu Rasulallah. Allahu Allah Allah Muhammadu Rasulallah.
Malam, daga ina kake tafe?
Bako ne ni kuma na zo na ji kuna jawabi, na zo na samu ana sulhu.
Na'am.
Sai abin ya zo daidai, na ji ana magana za a ana koyi.
Za mu tafi garin masoya annabi.
Sallallahu alaihi
Kuma daga inda na fito ni dama wannan garin nake nema.
Wannan gaskiya Na'am.
Saboda haka nake fatan Allah ya taimake ni dai, Allah ya taimake ka.
Ranka dai. To an yi na san garin.
Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Ya rabbi dubun salatuttuka kai wa mai gari nan maka wa ali sahabu sanya duka da shak burhama mai kaulaka ya zarta maza a san annabi. Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Ba na wucewa yanzu ni in kurum zan da gwanin mishe shidir dani kurma nake dundurin shi ne ya saka na zam sha'irin na kama yabo gurin annabi. Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Ni na a yanzu ne na jiya murna ta mamayan zuciya jama'a kuma ta shiga jini domin samun tsallake rijiya kuma doshi garin maso annabi.
Allah ya saka da
Allah baba yarje mini
Sai mu tafi mu tafi. Sarkin noma? Ai ba ban ba baya ba. Mu da wani muke kan hanya.
Ni baba ina yi mamagiya dan Allah ce da ni in biya dan kaga suna ta yin tafiya dan Allah malamai ku tsaya zan bi ku garin maso annabi. Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Dan Allah baba ce su tsaya.
Na gare ni ke ce ɗiya, in kin tafi yanzu a zanjiya, ga ƙwallata cike ijiya, na bar ki kibi su dan annabi.
Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Malam ya bar ni in kajiya, murna ta mamayan zuciya. Zo baba ka ƙara mai godiya, hakan ta sani na dariya. Zan bi ku garin maso annabi. Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi.
Dukkan jama'a ina godiya domin kun bani duk kariya, har ma hadaya da ‘yan rakiya. Dukkan musulman duniya kun muso junanmu dan annabi.
Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi.
Mu al'ummar garin Daciya, fatan mu a ce ku je lafiya, Allah ya sa ku je lafiya, sharrin makiyan ku in kun jiya, Allahu ya kai ku dan annabi.
Dan Allah baba